Madalla, yanzu kuma ga labaran duniya da dumi su.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labaran duniya, farko muhimman kanin su. Ƙungiyar Hamas ta ce kisan gillar da sojin Isra'ila ke yi wa Falasɗinawa ba zai sanya gwiwarsu ba. Dole ne ƙasashen musulmi su kawo ƙarshen take haƙƙin bil'adama da ƙasashen yammaci suke yi. Magoya bayan haɓaran shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad sun yi zanga-zanga a birnin Paris na ƙasar Faransa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ittihad na shirin ɗaukar Muhammad Salah. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ƙungiyar Hamas ta ce kisan gilan da sojin Isra'ila ke yi wa Falasɗinawa bai sanya gwiwarsu ba. Kakakin ƙungiyar gwagwarmaya ta ƙasar kakakin ƙungiyar gwagwarmayar musulunci ta Hamas, Hazim Qasim, ya bayyana cewa ya bayyana hakan ne bayan kashe wasu Falasɗinawa guda uku sojin Isra'ila suka yi a gaɓar yammacin kogin Jordan da Jenin, ta da bayyana shi a matsayin laifin yaƙi da kuma ta'addanci kan al'ummar Falasɗinu da ake zalunta. Haka zalika jami'in ya ƙara da cewa jinin shahidai ba zai tafi haka nan ba, bilhassali ma yana ƙara ƙarfin gwiwa da jajircewa ne ga 'yan gwagwarmaya game da fafutukar da suke yi na neman 'yanci da kafa ƙasarsu mai cin gashin kai. Watanni kenan da suka gabata ƙasashen yamma suke nuna goyon bayan su kan hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a yankuna daban-daban na Falastinu, wanda hakan ya jawo kashe Falasɗinawa da dama da kuma kame wasu tare da tsare su ba tare da tuhuma ko kuma musu shari'a ba. Sama da Falasɗinawa 200 ne Isra'ila ta kashe daga farkon wannan shekara zuwa yanzu a yankuna daban-daban na Falasɗina ta mamaye. Dole ne ƙasashen musulmi su dakatar da take haƙƙin bil'adama da ƙasashen yamma suke yi. Kakakin ma'aikatar wajen ƙasar Iran Nasir Kan'ani shine wannan kiran a lokacin taron da aka gudanar da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta musulmi ta shirya a ranar 5 ga watan Agusta da muke ciki, a rashin kulawar ƙungiyar haɗin kan ƙasashen musulmi ta OIC wanda ƙasar Iran ta ƙirƙiro. Jami'in ya ƙara da cewa bisa koyarwar addinin musulunci, jama'ar musulunci ta yi amanna cewa haƙƙin ɗan adam yana nuni ne zuwa ga mutuncin ɗan adam, yana mai jaddada cewa ƙasashen musulmi suna da matsayi mai girma idan aka kwanta da ƙasashen yammacin Turai wajen ba da shawarwari kan abin da ya shafi kare haƙƙin bil'adama. Nasir Kan'ani ya yi ishara game da mummunan tarihin take bi haƙƙin bil'adama a yammacin Turai da kuma yadda suke nuna wariyar launin fata ga baƙaƙen fata. Kana ya bayyana cewa wulaƙanta Alƙur'ani da aka yi a baya bayan nan a wasu ƙasashen Turai misali ne na take haƙƙin bil'adama a irin waɗannan ƙasashe da ke ikirarin kare haƙƙin ɗan adam. Magoya bayan hamararren shugaban ƙasar Nijar sun yi zanga-zanga a birnin Paris na ƙasar Faransa. Rahotanni da ke fitowa daga ƙasar Faransa sun bayyana cewa gungun magoya bayan haɓaran shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad sun yi cincirindo a gaban kofin jakadancin ƙasar da ke birnin Paris don nuna goyon bayansu ga mulkin dimokuraɗiyya da kuma tsohon shugaban ƙasar da aka hamɓarar. Masu zanga-zanga sun ɗaga tutar ƙasar da kwalaye inda suka buƙaci a gaggauta sakin tsohon shugaban ƙasar da sojoji suka yi wa juyin mulki a makon da ya gabata. A yau ne wa'adin da ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS suka ɗiba wa sojojin da suka jagoranci juyin mulki a Nijar yake cika na su gaggauta sakin tsohon shugaban ƙasar tare da dawo da shi kan mukaminsa da al'ummar ƙasar suka zaɓa a ƙarshen mulkin dimokuraɗiyya. Rikicin ƙasar ta Nijar ya jawo tarnaƙi sosai a yankin, musamman ma a makwabciyarta ƙasar Najeriya. Ta wasu are kada ku sha'afa, labaran suna zuwa muku ne kai tsaye daga nan rediyo VOH Hausa da ke nan birnin Tehran. An kawo ƙarshen taron Jidda kan yaƙin Ukraine ba tare da ƙwaƙƙwaran sakamako ba. Rahotanni sun bayyana cewa wakilai daga sama da ƙasashen duniya 30 ne da suka haɗa da ƙasashen Brazil, Birtaniya, India, China, Amurka, Turkiyya, Afirka ta Kudu da wakilan ƙungiyar tarayyar Turai ne suka fara gudanar da taron yini biyu a ranar Asabar da ta gabata a birnin Jidda na ƙasar Saudiya domin gano bakin zaren ware rikicin ƙasar Ukraine da yaƙi ya ƙi cinyewa. Ƙasashen Turai da ma ƙasar Ukraine sun yi fatan ganin taron ya taimaka wajen mayar da ƙasar Rasha saniyar ware da kuma ganin ƙasar Ukraine ta samu goyon bayan ƙasashe masu tasowa wanda har yanzu ba su bayyana matsayarsu ba kan mamayar ƙasar Ukraine. Yayin da wasu ke ganin rikicin a matsayin tsakanin ƙungiyar NATO da Amurka ke jagoranta ne da ƙasar Rasha.
Taron an gudanar da shi ne ba tare da wakilcin ƙasar Rasha ba a wajen, sai dai yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiya bin Salman ya bayyana cewa zai sanar da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin sakamakon da aka fitar a wajen taron. Daga ƙarshe za ku cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al-Ittihad na shirin ɗaukar Muhammad Salah. Gasar Saudi Arabia ta ce ƙungiyar ita za ta yi wa Liverpool ta yin kuɗi da ya kai fan miliyan 60 kai ɗan wasanta Muhammad Salah. Sun kuma shirya tsab domin baiwa ɗan wasan gaban na Masar fan miliyan 155 kan kwantaragin shekara 2. Ƙasar Saudiya na ƙoƙarin ɗauko fitattun 'yan wasa da ake ji da su a gasar Premier, ciki har da ɗan wasan Manchester City mai shekara 23 a shekara mai zuwa. Ana sa ran nan gaba kaɗan Muhammad Salah ɗan ƙasar Masar zai bi sahun sauran takwarorinsa 'yan wasa da ke murza leda a Turai, kamar irin su Cristiano Ronaldo da Sadio Mane, wajen koma ƙasar Saudiya domin ci gaba da buga wasa. To ma saurare, ƙarshen labaran duniyan kenan.